Gawurtacciyar rigima a cikin masana'antar Kannywood, wanda sai dai addu'a da cewa Allah ya yafa mata ruwa. Idan ba a manta ba, Adam A. Zango ya samu ƙalubale wanda aka dinga ziga shi shi ma a shekarun baya. Kafin mu je mu kawo wannan, bari mu koma kan sabuwar rigimar take kasancewa a cikin masana'antar Kannywood, wanda shi ma Sadiq Sani Sadiq ya taɓa yin wancan furcin shi ma dai. Kafin mu zo kan maganar Sadiq Sani Sadiq wanda ya furci shi ma a baya, za mu koma kan jarumin masana'antar Kannywood, wanda a yanzu kafin mai magana Adam A. Zango da Ali Nuhu, Sadiq Sani Sadiq da Ali Nuhu, sai kuma mai magana akan Ramadan, shine abin da zai zama na farko a cikin wannan maudu'i namu, kamar yadda za ku ji. Idan mutane aka sha tiritiri a cikin masana'antar Kannywood, 'yan kallo sukan zama shaida. Idan wani jarumi aka fito da shi a cikin fina-finai har ba a san fuskarsa ba, daga baya aka san fuskarsa, to idan ya dawo ya wani butulci ko ya wani kalamai, 'yan kallo suna zama shaidu akan cewa a fim ɗin wane na fara ganin ka, kuma a nan ka fara fitowa. An wayi gari Ramadan Booth, jarumi a masana'antar Kannywood, wanda kuma banda waccan rigima tsakaninsa da gidan Boot ɗin ma an yi magana a kan shi tsakaninsa da Adam A. Zango ba, a ajiye wannan a kuma maganarsa da shi da Ali Nuhu, wanda wannan magana wanda yake cewa Ali Nuhu ba mai gidansa ba ne, kuma shi business ma suka yi. Ma'ana idan Ali Nuhu yana taƙamar ko kuma yana tunanin ya saka shi a cikin fim ne, to shi ma ai ya saka Ali Nuhu a cikin fim. Wannan dai abin dariya kenan, yaro ya tsinci haƙori. Wannan magana waccan rigima tsakanin gidan Maryam Booth da shi wannan jarumi, wanda har suke barranta kansu cewa ko kuma 'yan kallo ko kuma supporter wanda suke gano cewa shi Ramadan Booth ba shi da alaƙa da gidan Zainab Booth, ma'ana ba shi da alaƙa da wancan gida da ake alakanta shi da shi ko kuma yake alakanta kansa da shi na cewa shi ma Booth ne, ma'ana Ramadan Booth. Akwai Maryam Booth, akwai mahaifiyarsu Zainab Booth, akwai Amuda Booth, akwai Umar Booth, sai matar da Yakubu Muhammad shi ma ya taɓa aura, ita ma Booth, kamar yadda mutane suka sani a ciki. Wannan kuma shi Ramadan Booth daga baya tsallako ake ganin yana lakabi da wannan gida na cewa shi ma ɗan gidan Booth ne, wanda kuma bincike ya gano cewa ba shi da alaƙa ta kusa ko ta nesa. Ana cikin haka kuma sai ga shayi magana akan Ali Nuhu a daidai lokacin rigima guda biyu ce take faruwa da shi, wanda waccan 'yan kallo ne suka gano cewa da bincike ba shi da alaƙa da gidan Booth, kawai dai yana lakabi da gidan ne, har yake cewa Ali Nuhu cewa business ne haɗa su da shi. Idan ba a manta ba, Adam A. Zango ya taɓa yin haka. Ana cikin haka aga Ali Nuhu ya taimake shi a lokacin da ba shi da lafiya. Shi ma Sadiq Sani Sadiq ya taɓa yin irin wannan furcin, ya ce ba shi da mai gida. Aka taɓa ganin sa ya nuna cewa wata jaruma ita ce ma za a iya cewa uwar ɗakinsa ko kuma ƙawarsa, wanda wannan jaruma kamar yadda ake gani ita ya nuna ganin sun fito a cikin fina-finai da dama ko kuma yana yin fina-finai a ɓangaren ta. Ita wa kenan? Ɗan kallo kai zaka ba da amsa. Wanda Ali Nuhu yana shan haƙuri da irin maganganu da suke fitowa daga bakin jaruman da ya taimaka, ba za dai a daina taimako ba. Ku danna subscribe don ci gaba da ganin shirye-shiryenmu da za mu dinga kawo muku.